وعلى آله حق قدر ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wato bayan mun gabatar da godiya ga Allah, muka nemi tsira da amincin Allah ya tabbata mafiyayyen halittar Allah, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Har wa yau ni ma godiyan da mu kara yi ma Allah, ba wani abu za mu faɗi mai tsawo ba. Shi haka al'adan Allah yake, in mutum ya yi aikin kirki Allah bai wofintar da bayan shi. Ubangiji na cewa a cikin Alkur'ani, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Mun su Allah ba mu tozartar da ladan duk wanda ya kyautata aikinsa. Wasu in sun mutu a manta da su, a manta da bayan su. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. To Allah ya kiyaye mu, baya bai zamo haka ba. Wannan baya yayi kyau. Kusan babban shehunmu Malam Adam Isa As-Sufi da kara masa yarda bai mutu ba, yana nan. Allah na ce mana cikin Alkur'ani, wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Shahada tana nan iri-iri, ba shi lalle wanda ya je fagen yaki kawai aka kashe shi shine wanda ba su mutu ba. Wasu suna raye amma an manta da su, wasu kuma na ƙarƙashin kasa, walam tudras mafakhiru, amma darajarsu da alfarmansu da yake sun bar baya na ƙwarai. Inda za mu kara zance kai shine dan uwanmu, malaminmu, Malam Abubakar Sirrin Bai, baya da aka bar mai Allah ya mai jagoranci, baya da aka bar mai Allah ya taimake shi. Bayan nan ba zai tafi ba, shi in mun mai biyayya kan mu gan shi mu ga malam. In dai ka san abin da ake ciki, kar ka ga Malam Sirrin Bai da'iman ko abadan. Ba batun shekaru ba ne, khilafa ba zancen shekaru, wani shine babba ko wani shine mafi kusanci ga malam. Idan Ubangiji subhanahu wata'ala na son ya rufa muku asiri, shi ya hada hankalinku wuri guda zuwa ga yima malam biyayya. Rufin asirin gidan nan kenan. Irin yadda in malam yayi umurni ake zantarwa, to yau malam ke zaune gaban mun ga. In mun sani mu sani, in ba mu sani ba ma haka take. To saboda shi biyayya, duk wanda kaga ya iya ya tafiyar da baya, to ya samu goyin bayan jama'ansa ne. Shi samu mai biyayya kai da kafa, sa'annan mu taya shi da addu'a ya sa zamaninsa, wa in kana yana da wuya a ce an iya an yi abin da ya fi na iyayen nan, to amma in muka yi addu'a ana kyautata zato baya zai yi kyau, balma za mu rinka ganin malam na tare da mu ne. Malam Sirrin Bai kuma in girma ya zo hannunka, babba duka bola ne. Duk wanda bai bukatan sharan gidansa shi ya kawo juji ya zuba. To in ka riga ka zama babba, to ya kamata wasu ababa da dama da jiya in aka yi ba a yadda, to yau dole ka yadda don ka zamo babba. In ka zamo mai haƙuri, to duk abin da ya tashi ka ga saukansa. Amma in ba ka yi haƙuri ba, kuma ba ka riƙe yan uwa da gaskiya ba, shi kaga an samu matsala. Abin da ake buƙata, mu mu maka biyayya, kai kuma ka kara hankuri da mu, sa'annan kuma dukkan lamari a rinka tafiya da shi yanda aka san malam lokacin da yake nan. Karshen nukta na wannan zawiya, wannan zawiya mu kula kan mu wofintar da ita wurin wazifa, wurin hailala da duk abin da aka saba lokacin da malam ke nan, mu kula a rayar da wannan zawiya.
ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله هم سبعة من جميع العباد: الإمام العادل، وشاب نشأ في طاعة.
Da haka za a samu yadda ake so, da haka mu ma buƙatar mu zai biya. Ina sama gwargwadon abin da za mu faɗi kenan. Majma'u Shababu Tijaniya baya anaka, mun maka mubaya'a 100% muna tare da kai a cikin wannan abin alkhairi da ya same ka. Allah ta ya riko malam, kuma Allah kara kwantar da shi rahama. Yan uwa baki ɗaya, dangi duka, Allah ya kara hada an kullum mu a wuri ɗaya. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.